A yau kuma bari mu fara da wata 'yar badakala da ta faru a Majalisar Ɗinkin Duniya a shekaran jiya Juma'a. Ƙasar Rasha ta kada ƙuri'a ƙin amincewa da wani daftarin ƙuduri na Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya nemi da a samar da wasu kwamiti da za su sanya ido akan takunkuman da aka kakaba ƙasar Koriya ta Arewa, wato North Korea kenan, wanda dama can an daɗe da kakaba mata waɗannan takunkumai, kawai dai ba ta bin ka'idojin su ne. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta samar da wannan kwamiti da za su sanya ido, amma ƙasar Rasha ta ce sam ba ta yadda ba. Ai ƙasar Rasha ta sha cacaka da ƙasashen yamma, inda suka ga cewa ai Putin na kare Kim Jong Un ne saboda makaman da yake bashi yana amfani da su a yaƙin Ukraine ne yasa. To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa an yanke mamallakin manhajar musayar kuɗin crypto nan mai suna FTX hukuncin zama a gidan kasa na shekaru 25 ba an same shi da laifin damfara kwastomominsa har dala Amurka biliyan 8. Faɗar ra'ayi a shafin Facebook kan wani tumatirin gwangwani a nan Najeriya ya jama wata baiwa Allah zama a gidan kaso har na tsawon shekaru 7 tare da taron naira biliyan 5. Kazalika za ku cewa rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa za ta saki wasu mutane sama da mutum 300 da ta kama bisa zargin su take da hannu a ayyukan ƙungiyar Boko Haram. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link din website ɗinmu na kasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Kasar Rasha ta magantu matuƙa a ƙasashen yammacin duniya bayan da ta kada ƙuri'a kin amincewa da wani daftarin ƙuduri na Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya nemi da a sabunta takunkuman da aka kakaba wa ƙasar Koriya ta Arewa, wato North Korea kenan, ƙasar Kim Jong-un. Takunkumai ne da dama can akwai su. An ɗora mata ne saboda ta ƙi dakatar da ayyukan samar da makaman nukiliya da makamai masu linzami. Hakan dai na zuwa ne bayan mako guda da Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sanya ido akan waɗannan takunkumai da aka kakaba wa ƙasar Koriya ta Arewa ta fitar da wani bincike inda ta ce ƙasar Rasha na zagaya ta bayan gida tana siyan makamai masu linzami daga hannun Koriya ta Arewa, tana amfani da su a yaƙin da take yi da ƙasar Ukraine. Cikin mambobi 15 na kwamitin, 13 daga cikin su ne suka kada ƙuri'a amincewa da wannan daftarin ƙuduri, inda ƙasar China ta kauracewa kada ƙuri'a, Rasha kuma ta kada ƙuri'a kin amincewa. Hakan yasa aka kizantar da wannan ƙuduri. Hakan kuma ya jawo ƙasar Rasha caccaka da suka ta kowane bango. Ƙasar Amurka ta fito kirikiri ta ce ai Putin na karɓar cin hanci ne daga gurin Kim Jong Un, shi yasa yake kare shi. Kazalika ƙasar Koriya ta Kudu, wato South Korea kenan, ta kira matakin na ƙasar Rasha da marar amfani, duba da matsayin da take da shi na cikakken mamba a Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar Ukraine ma ta fito ta ce matakin na ƙasar Rasha babban laifi ne, bisa zargin cewa ai Kim Jong Un na ɗaukar nauyin yaƙin da take yi da ƙasar na Ukraine ta wani ɓangare.
Russia's actions today
Matakin da ƙasar Rasha ta ɗauka a yau kamar zagon ƙasa ne ga tsaro da zaman lafiyar duniya, domin ta ci gaba da gudanar da ayyukan cin hanci da rashawa tsakaninta da ƙasar Koriya ta Arewa. Da alama Moscow na son taimakawa ƙasar Koriya ta Arewa ba bisa ka'ida ba a fannin ci gaba da gudanar da ayyukanta na kera makaman ƙare dangi, domin kin amincewa da wannan ƙudiri da ta yi a yau zallar san kai ne, kuma ta yi hakan ne domin binne tsiyar da suke kulla tsakaninta da Koriya ta Arewa a ƙarƙashin ƙasa, don ta ci gaba da samun makaman da za ta riƙa amfani da su a yaƙin da take yi da ƙasar Ukraine.
Russia's
A wannan lokaci, da alama ƙasar Rasha ta fi nuna sha'awar ta wajen ƙarfafa Koriya ta Arewa gwiwa domin ta ci gaba da samun makaman da za ta riƙa amfani da su a yaƙin da take yi da ƙasar Ukraine, wanda hakan zai kashe tsare-tsaren kare kai da makamin ƙare dangi da kuma ayyukan Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Babu wata hujja na ƙin amincewa da wannan daftarin ƙuduri, domin a daidai wannan lokaci ana buƙatar sa don daƙile ayyukan Koriya ta Arewa.
The panel
Daftarin na buƙatar ƙaƙaba takunkumi saboda ƙin bin ƙa'idoji bai yi wa ƙasar Rasha daɗi ba, kuma a matsayinta na cikakken mamban wannan kwamiti, abin kunya ne a ce ta ɗauki irin wannan mataki. Amma bara na fito baro-baro ga ƙasar Rasha. Wannan takunkumi yana nan, babu abin da za a canja. Kuma Birtaniya ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen ɗaukar matakin da ya dace akan ƙasar Koriya ta Arewa bisa ƙin bin dokokin takunkuman da aka ƙaƙaba mata.
To holding DPRK to account.
Amma da ƙasar Rasha ta fito ta musanta cewa tana amfani da makaman ƙasar Koriya ta Arewa yaƙin da take ƙasar Ukraine. Wakilin ƙasar Rasha na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira zarge-zargen ƙasashen yamma a matsayin mara tushe. Amma fa ku fahimci cewa kin amincewa da wannan daftarin ƙuduri da ƙasar Rasha ta yi ba wai shi zai sa ɗagewa ƙasar Koriya ta Arewa takunkumai ba. A'a, kawai dai sun ki amincewa da kafa wani kwamiti da zai rinka sanya ido akan karya dokokin takunkuman da Kim Jong Un ke yi ne, wanda hakan zai iya ƙara tsaron lamarin kan ƙasar Koriya ta Arewa.
Этой связи убеждены,
Mun gamsu cewa wannan shine lokacin da ya dace wannan kwamiti ta mai da hankali kan sabunta takunkuman ƙasar Koriya ta Arewa. Ƙasar mu ta ki amincewa da hakan ne saboda wasu abubuwa da aka yi a zahiri. Daga cikinsu akwai daftarin ƙuduri na ƙasar China da Rasha.
Mun sha gabatar da irin wannan daftari kan teburin wannan kwamiti, amma kuma ƙasashen yamma na ƙin amincewa da shi. Wannan tsantsar son kai ne. Akan batun makaman ƙasar Koriya ta Arewa kuwa, kwamitin ƙwararru na 1718 sun gaza ɗaukar aikin su da muhimmanci, inda a hankali suka faɗa hannayen ƙasashen yamma ta hanyar buga bayanan son zuciya da hotuna marasa ma'ana. Don haka wannan kwamiti ta gaza a wannan fanni.
Низкокачественный.
Ƙasar Koriya ta Arewa ta kasance ƙarƙashin takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya tun daga shekarar 2006 a matsayin martani ga ayyukanta na samar da makaman ƙare dangi, wato nukiliya. Akwai lokacin da ƙasar Rasha da China suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da sassauta wannan takunkumai da ƙaƙabawa ƙasar. Hasali ma a shekarar 2016 da shekarar 2017 Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara lafta wasu sabbin takunkuman kan ƙasar Koriya ta Arewa. Amma ko kaɗan gwamnatin Kim Jong-un bata damu da waɗannan takunkumai ba, inda Kim Jong-un ya ci gaba da faɗaɗa ayyukansa na samar da waɗannan makamai iri-iri da su kansu ba su taɓa gani ba. Kim Jong-un ya kasance yana gwada makamai kala-kala tun daga farkon shekarar 2022. A satin da ya gabata ma sun gwada wani sabon makami mai linzami da suke kira da hypersonic missile a turanci. Kazalika Kim Jong-un ya umarci sojojinsa da su ci gaba da ƙara ƙaimi wajen shiryawa gagarumin yaƙi. Yanzu kuma bara mu kan laifin zambar kuɗaɗe mafi girma a tarihin ƙasar Amurka. Sanannen mai kuɗin crypto nan mai suna Sam Bankman-Fried ya cika hannunsa da hukuncin zama a gidan kaso na shekaru 25. Shekarun Bankman dai 32 a duniya, ya kasance wanda ake kallo mutumin kirki a da, a yanzu kuma mutumin banza. Shine wanda ya samar da manhajar musayar kuɗin crypto nan mai suna FTX, wadda ta zamo ɗaya daga cikin manyan manhajojin musayar kuɗin crypto a duniya. Bayan hukuncin zama a gidan kaso na shekaru 25 da aka yanke masa, kotu ta umarce shi da nemo dala Amurka biliyan 11 da za a biya waɗanda ya damfara. Na san za ku tambaye ni wani laifi ya aikata haka.
Sam Bankman-Fried perpetrated
Bankman Fried ya kasance mai laifi da ya aikata laifin zamba kuɗaɗe mafi girma a tarihin ƙasar Amurka ta hanyar kafa wani tsari na miliyon daloli da ya mayar da shi sarki a duniyar kuɗin crypto. Duniyar kuɗin crypto za ta iya kasancewa sabuwa. 'Yan wasa kamar su Bankman Fried za su iya kasancewa sabbi a harkar, amma irin wannan aikin damfara da cin hanci ya kasance tsoho. Don haka ba za mu iya gani mu ƙyale ba.
And we have no patience for it.
A watan Satumba shekarar ta gabata ne aka kama shi bisa laifin zamba kala-kala har guda bakwai. Daga ciki akwai laifin satar maƙudan kuɗaɗe har dala Amurka biliyan 8, waɗanda sun kasance mallaki ne na kwastomominsa da ke amfani da wannan manhaja tasa ta musaya kuɗin crypto mai suna FTX, wanda hakan ya sa kamfanin nasa ya durƙushe a shekarar 2022, wato ya bankrupt. Abin mamakin shine bayan gudanar da bincike an gano cewa wannan bawan Allah ya amfani da wannan kuɗaɗe wajen mallakar kayayyaki na alfarma da suka hada da gidaje, jiragen sama, gwalagwalai, agoguna da sauransu, kai har da baiwa gwamnatin ƙasar Amurka tallafi. Bugu da ƙari ya kashe wani ɓangare na waɗannan kuɗaɗe kan ɗayan kamfanin nasa mai suna Alameda Research, wanda ya sha wahala a lokacin da kasuwar crypto ta kasa ga baki ɗaya. Sannan an ce ya amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen biyan wasu jami'an ƙasar China domin su buɗe masa asusunsa na banki bayan da an rufe asusun a lokacin da ake bincikensa. A lokacin da ake zaman kotu, Bankman ya ce ko kaɗan shi ba shi da laifi, ma'ana bai amince da zargin da ake masa ba, inda ya ɗora laifin ɗungurungun kan manyan ma'aikatansa. Ya ƙara da cewa shi ba shi da niyyar damfara kowa kuma zai ɗaukaka wannan ƙara zuwa gaba akan hukuncin da aka yanke masa. Bugu da ƙari, iyayensa sun ce suna bayansa 100% har sai ya samu adalci, yayin da waɗanda aka damfara ke jiran gawa shanu. A nan gida Najeriya kuma, wata mata ta ƙare da hukuncin zama a gidan kasa na tsawon shekaru 7 saboda ta faɗi ra'ayinta kan wani tumatirin gwangwani a shafinta na Facebook. Ita dai wannan mata ta wallafa hoton wani tumatirin gwangwani a shafinta na Facebook inda ta yi sharhi akai, ko kuma in ce ta faɗi ra'ayinta. Ra'ayinta na cewa ai tumatirin gwangwanin ya cika zaƙi. A nan ne fa jami'an sandan Najeriya suka yanke hukuncin ram da ita. A yanzu dai tana fuskantar tuhume-tuhume har guda bakwai. Bayan yanke mata hukuncin zama a gidan kasa na tsawon shekaru 7, sai da aka ƙara mata da taron naira biliyan 5. Shekaru 7 a gidan kaso, taron naira biliyan 5, saboda kawai ta faɗi ra'ayinta kan wani kamfanin tumatirin gwangwani da ta je kasuwa ta sanya kuɗinta ta siya. Wannan sai dai a Najeriya, inda ko kaɗan ba a ɗaga masu laifin yanar gizo kafa. Amma bari mu fara duba ta yaya ne abin ya kawo su ga haka. Matar da ta aikata wannan laifi ne a watan Satumba shekarar ta gabata, a ranar 17 ga wannan wata, wanda a ranar ne ta wallafa wannan sharhi nata a shafinta na Facebook. Sunanta Chioma Egudi Junior, shekarunta 39 a duniya, uwa ce ga yaya uku, tana sa ran na huɗu. Yar kasuwa ce mai sayar da kayayyakin ƙananan yara, tana zaune a jihar Lagos. A ranar 16 ga watan Satumba shekarar da gabata, rana guda kafin ta wallafa wannan sharhi a shafinta na Facebook, ta je kasuwa domin siyo tumatirin gwangwani. Sai aka samu akasi, babu irin wanda ta saba siya a kasuwar. A saboda haka ta siyo na wannan kamfanin. Bayan ta je gida, kafin ta zuba a miya sai ta ce bara ta ɗanɗana. Bayan ta ɗanɗana ta ji zaƙin sa yayi yawa. Na fa baiwa Allah ta yanke shawara zuwa wallafa a shafinta na Facebook, inda ta ce kamfanin wannan tumatiri ya cika ma tumatirinsa siga.
Kuma ta tambayi mabiyanta ra'ayoyinsu. A nan fa mabiyanta da waɗanda ba mabiyanta ba suka fara sharhi akan labarin nata. Har ta kai ga ta haɗa ga 'yar uwar mai kamfanin da ke amsa suna Blessing. Nan ita ma Blessing ta fara kare dan uwanta, inda ta ce bai kamata Chioma ta kawo irin wannan labari shafukan sada zumunta ba. Kamata a ce ta ɗauki lambar kamfanin ta kira su domin su gyara, ko kuma ta cire kuɗi ta siyo tumatirin wani kamfanin. Cikin sauri mabiya suka fara ɗaukar ɓangare a wannan faɗa, wanda ya kai ga Chioma ta gaya ma Blessing cewa ai tumatirin kamfanin ɗan uwanta zalla siga ne kuma yana kisa. A nan ne fa abu ya ɗauki zafi. A namu ganin za mu iya cewa ai wannan ba wani abu ne, saboda irin wannan cece kucen ya saba faruwa a shafukan sada zumunta. Don haka ba za mu iya sare wani abu zai iya biyo baya a zahiri ba. Ai kuwa bayan kwanaki 7 da faruwar wannan lamari, kwatsam sai ga jami'an 'yan sanda, inda suka shiga har cikin coci lokacin take gudanar da ibada, suka kama wannan baiwa Allah. Kai tsaye suka fara tuhumata da laifuka kala-kala, daga ciki akwai tunzura mutane domin yakar wannan kamfanin tumatirin gwangwani da kuma wallafa labarin ƙarya a shafukan sada zumunta da dai sauransu. Wanda aka kuma gabaki ɗaya saba dokokin laifukan yanar gizo na Najeriya da ake kira da cybercrime a turanci. Hakan da shi ya ja mata hukuncin zama a gidan kasa na tsawon shekaru 7, haɗi da wasu shekaru 3 bisa laifin yaɗa labarin ƙarya da ta yi a shafukan sada zumunta. Daga baya kuma a ƙara lafta mata wata taron naira biliyan 5. Jama'a, naira biliyan 5 a wannan zamanin. Chioma ta ce a ranar da aka kama ta ta kwana a cell, washe gari kuma aka mika ta birnin tarayyar na Abuja daga jihar Lagos zuwa Abuja, wanda daga baya aka sake ta bayan ta yi belin kanta bisa sharaɗin cewa za ta fito social media ta ba da haƙuri kan laifin da ta aikata. Ita ma daga baya Chioma ta yanke shawarar ba ta ba da haƙuri ba saboda an tauye mata haƙi. Hakan ya sa jami'an sanda suka yi yunkurin kama ta a watan Janairun wannan sabon shekara da muke ciki ta 2024. A yanzu dai lamarin na kotu, hakan kuma ya dan tayar da wata guntuwar zanga-zanga na tsawon watanni a jihar Lagos. Wasu dai na ganin cewa an tauye ma Chioma haƙƙin faɗa albarkacin baki, wato freedom of speech. Wasu kuma na ganin cewa kamatan da aka yi yayi daidai domin barna ta yi wa wannan kamfani. Kuma bai kamata a yanke mata wannan ɗanyen hukunci ba saboda ta faɗi ra'ayinta akan wani kamfanin tumatirin gwangwani. Sai kuma ni na ce ina jin cewa ma ta manta a ƙasar da take. Ƙasa ce da masu kuɗi ke da kowane ƙarfi da iko akan talaka. To Allah ya sa mu dace. Ta wani ɓangaren kuma, rundunar sojin Najeriya tun fitar da sanarwar cewa za su saki wasu mutane 313 da suka kama bisa zarginsu da suke da laifin aikata ta'addanci a Najeriya, ko kuma in ce da hannu a gudanar da ayyukan ƙungiyar Boko Haram. Hakan dai na zuwa ne bayan wata kotu a jihar Borno ta ce babu wata cikakkiyar shaida da ke nuna cewa sun aikata wannan laifi da ake tuhumar su da shi. Mai magana da yawun hukumar tsaron Najeriya, Major General Edward Buba ne sanar da hakan a ranar Alhamis da gabata a birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda ya bayyana cewa za su saki wasu mutane 313 da suka kama bisa zargin su da laifin aikata ta'addanci, kuma za su sake su ne bayan wata kotu ta umarce su da su hakan. Edward Buba ya ce hukumar sojin Najeriya za su mika waɗannan mutane zuwa ga gwamnatin jihar Borno domin a mika su zuwa ga iyalansu. Kamar da rahotanni suka bayyana, da yawa daga cikin waɗannan mutane a hukumar ta tsare su ne ba tare da an yanke musu hukunci ba a bisa laifin da ake tuhumar su da shi, wanda hakan ya ja ma hukumar caccaka da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da su ma suka ce ai san bai kamata a hakan ba, domin hakan tauye haƙƙi ne na waɗannan bayan Allah. Ya zuwa watan Afrilun shekarar 2018, da yawa daga cikin waɗanda ke fuskantar shari'a kan wannan laifi na gudanar da ayyukan ƙungiyar Boko Haram an tsare su ne a birnin Abuja ba tare da an yanke musu hukunci ba tun daga shekarar 2010, kun ga tsawon shekaru 8 kenan, kamar yadda wata sanarwa ta bayyana, inda lauyoyin masu gabatar da kara suka ce su san ba za su iya tuhumar waɗanda ake zargi ba saboda babu wasu ƙwararren shaidu akan laifin da ake zargin su da shi. Ƙungiyar Boko Haram dai ta kasance wadda ta mamaye gabaki ɗaya kanin labaran manyan gidajen jaridun duniya a shekarar 2014 bayan ta garkuwa da wasu 'yan mata sama da 270 a garin Chibok, lamarin da ya haifar da ɓacin ran da ya samar da hashtag ɗin Bring Back Our Girls, wato a dawo mana da 'yan matanmu. A ranar 12 ga watan Afrilun wannan shekara da muke ciki ta 2024 ne lamarin zai cika shekara 10 cicif, ko in ce zai cika shekaru 10 cicif da sace waɗannan 'yan mata, kuma har yanzu ba a samu ceto su ga baki ɗaya ba. A shekarar 2009 ne wannan ƙungiya ta fara kai hare-harenta daban-daban, inda take kirarin cewa ilimin ƙasashen yamma sam haramun ne. Wannan lamari da ya sanadiyar mutuwar dubbannan mutane, sannan ya tirsa mutane kimanin miliyan 2 barin muhallinsu. Hakan da ya haifar da matsalolin jin kai mafi muni a tarihin duniya. To Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ci gaba da yi mana tsari da irin waɗannan miyagun mutane. Masu kallo na duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labarin namu na yau. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link din website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.